Premier Radio.
Assalamu alaikum. Sunana Aminu Muhammad Beli. Ni ne manaja na wannan gidan zoo na Abuja. Ɗaya daga cikin dabbobin da muke da su shine buffalo, wanda za ka iya ganin su, wanda ake ce musu ɓauna da Hausa. Ɓauna ɗaya daga cikin dabbobin da muke da su ne wanda suke rayuwarsu irin kamar ta shanu ce a jeji, ko da yaushe suna tafiya ne a kamar ƙungiya. Kuma dabba ce mai faɗa haka. Ba ta kan bar ko ɗan adam ko wata halitta je kusa da ita. In ka kalle su kamar yanzu za ka gan su suna da babban ƙahonsu, yana da babba ne, kuma su dabbobi ne wanda ko da ma baka tsokane su ba za su iya kanka. Shi yasa mafarauta ma suna jin tsoron ɓauna fiye da yadda kake tsammani, saboda halayyarsu ta rashin tsoro. Maharbi ma zai iya harbin ɓauna kamar ya harbi ƙafa ɗaya, amma duk da haka za ta iya ɓoyewa a cikin kamar a cikin wani sako, ta kuma dawo ta fito ta zo ta far masa kuma ta ji masa.
Saboda ƙarfin hali irin nata.
Saboda ƙarfin hali irin nasa. Mutane kamar dakarkari ma yadda suke nuna jarunta shine kafin mutum ya aure a zamanin da ya nuna shi jarumi ne, sai ya kashe ma ɓauna. In ya kashe ɓauna shine sai ya zo da wutsiyarta ko kuma ya zo da ƙahonta ya nuna da shine ya kashe ta ɗin.
Saboda faɗanta.
Saboda faɗanta. Saboda faɗanta shi yasa kake jin mutane ana ɓauna. Amma saboda abin da ɗinta, mutane sukan ce tana da wai yawunta wai yana da ƙaiƙayi. To duk magana ce. Saboda kawai ba za a iya zuwa kusa da ita ɗin ma har a taɓa ta ba. Shi yasa ake wannan maganganun. A halin da ake ciki yanzu, ɓauna kusan yawan su ya ragu sosai saboda yawancin abin da farauta da sauransu. Amma duk da haka sun ƙoƙarin sun riƙe yawansu, ba don kuma saboda yadda suke tafiya a ƙungiya. A ƙungiyance suke tafiya. Saboda haka ba kowace halitta ce za ta iya zuwa ba. Ko zaki yana samu baya samu ba yakan ji daɗin kama ɓauna ba, sai dai idan yawanci in ba kamar tsoho ba wanda suka riga suka kore shi daga cikin group ɗinsu, shine yakan ware kanshi, ko kuma mara lafiya. Idan ba haka ba, ɓauna gaskiya ko zaki yana shan wahala wajen kashe ta, balantana bil'adama. To wannan halayya tasu ta koda yaushe a ƙungiyance suke tafiya da kuma faɗansu ya sa har yanzu muna da ɗan sauran ɓauna a ɗan dazuzzukan mu, ba kamar sauran dabbobi wanda kusan dai sai dai kawai labarin su muke ji a tarihi, irin su dabbobi irin su jakin dawa, irin su zaka ji ana cewa mariri. To duk dabbobi ne wanda muna da su da, amma saboda yawancin halayyar su ta ba su da rashin tsoro irin na ɓauna, mafarauta sukan sami
matsala da su.
Sukan samu saurin far musu su je su kashe su, da kamar irin su jimina da sauran dabbobi. Amma ɓauna wannan halayya tata ta rashin tsoro da kuma ko da yaushe a ƙungiyance suke tafiya ya sa za ka ga cewar a zo a farautar su ba kamar sauran dabbobi ba. Shi yasa har yanzu muna da ɗan rago su a ɗan yan ɗan dazukan mu.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.